Sheikh Makari ya aika muhimmin saƙo a kan rikicin masarautar Kano. Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya da Afirka da ma duniya baki ɗaya, kuma babban limami a babban masallacin Juma'a na birnin tarayyar Najeriya, Abuja, ma'ana masallacin Central Mosque, wato Sheikh Ibrahim Makari, ya aika saƙo mai matuƙar muhimmanci akan dambarwar da ke faruwa dangane da masarautar jihar Kano. Sheikh Makari ya ce yana girmama shugabanninsa, yana ganin darajarsu da kuma ƙimarsu, amma kuma ya fi ganin darajar gaskiya a kansu, wato dai ba zai take gaskiya a kan biyayyarsu ko kuma ya faranta musu rai ba. Duk inda gaskiya take zai faɗe ta, kuma koma akan wane ne, in ji Sheikh Makari. Kamar dai yadda kowa ya sani, Majalisar Dokokin Jihar Kano tare da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida sun tabbatar da doka wadda ta tuɓe rawanin sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Sannan dokar ta rushe masarautu biyar da Ganduje ƙirƙira. Bayan kuma an kammala doka kuma ya gama tabbata, gwamna ya riga ya rattaba hannu. Sai kuma daga baya aka ji umarnin kotu ya zo cewa komai ya dakata. Kotu ta ce a tsayar da komai har sai ta yanke hukunci. To akan wannan gaba ne dai Sheikh Makari ya aika saƙonsa, ga kuma abin da malamin yake cewa.
In an ga mun fusata ko mun damu, muna da haƙƙi mu fusata ko mu damu. Ba na so in shiga cikin siyasan wa aka sa, wa aka cire, me aka yi da sauransu. Wannan ya fi ƙarfi na a matsayina na talakan waɗannan sarakuna. Amma dai na san a elementary ilimi na na sanin doka, na san gwamna na da haƙƙin yayi wannan, ba tare da cewa ina goyon bayan dokan da ta ce gwamna yayi ko kar yayi ba. Gwamna dai yana da haƙƙin yayi abin da yayi tare da 'yan majalisan jiha, kuma shine abin da aka yi a baya aka sauke wanda aka sauke. Wallahi muna son shugabanninmu ne wallahi, kuma muna girmama su wallahi. Amma fa wallahi mun fi ganin girman gaskiya a kansu, kuma kar su tunanin za mu iya ganin ɓarna mu shiru, sai dai idan ba mu gani ba. Ba ma cikin wannan kalan, ba ma cikin wannan kalan. A ba abin da zai faru in Allah da za mu addu'a kuma mu ci gaba da addu'a, ba abin da zai faru na fitina in Allah ya yarda. Ba za a zubar da jini ba, kuma idan ma ana shirin ɗauko 'yan daba yanda aka saba su zo su firgita mutane, mu 'yan daban ma tausayinsu muke ji. Su ma waɗanda aka mai da su, aka ƙwace hankalinsu, aka ƙosar da su da ƙwayoyi da me ake cewa, da kayan shaye-shaye, aka hana su komai, sai ran da ake so su zubar da jini ko su tada tarzoma, a ba su abin da ba zai ishe su na kwana ɗaya ko biyu ba, a tura su su kashe kansu da kansu. Wallahi abin tausayi ne. Muna neman Allah ya taimake mu cikin inƙazinsu. Allah ya kyauta. Saboda kan Allah ya da abin da suke so din da sakonnin da ake turawa din, in Allah ya da Allah zai cire musu ma'ana, zai cire musu kima, zai cire musu albarka. Ba za a sami abin da ake so ba. In Allah ya da al'umma za ta zauna lafiya. In Allah ya yarda abin da suke nema na su hana zaman lafiya a wannan gari mai albarka ba za su gan shi ba. So cryptocurrency ba wanda ya ce ba kuɗi ba ne. Cryptocurrency kuɗi ne, maganan da nake yi kuɗi ne, kuɗi ne, illa kawai idan yana buƙatan hukuman da za a koma shi, abin da yake sa abu ya zama kuɗi yana da value sananne tsakanin mai bayarwa da mai karɓa. Mai bayarwa ya yadda kuɗi ne, mai karɓa ya yadda kuɗi ne. Sannan in wani abu zai haɗa su na saɓani, akwai inda za su koma zuwa gare shi wanda wannan jihar ta yadda da wannan abin kuɗi ne. Ina fatan mun fahimta. Tun da an sami wannan kawai ai kuɗi ne, ba wani abin da ya hana shi zama kuɗi. Zuba wanda ya ce cryptocurrency ba kuɗi bane. Muna maganan halaccin mining, yin mining. Kuma magana ce na yi mai tsawo jiya, na ɗan ƙarasa ta kaɗan yau. Saboda haka mining daban, cryptocurrency daban. Kuma shi ma mining ɗin fa ban ce haramun bane. Duk kewaye kewayen da nake yi ban ce haramun, dan ba zan iya cewa haramun.